Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, wato Hikima TV. Gaskiya mun ji daɗi da kuke ba mu haɗin kai a wannan channel namu, inda kuke bibiyar mu a kowane lokaci, kuna ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar yin sharing na dukkan bidiyon da muke ɗorawa, sannan kuma da yin liking. Mun gode bisa wannan ƙoƙarin naku. Ku ci gaba da ba mu goyon baya, insha Allah za mu dinga kawo muku sabon abubuwa. Kafin mu kai ga cikin darasin namu da za mu yi a yau, muna buƙatar ga duk wani wanda yake sabon zuwa ne da ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawa. Darasin namu da za mu yi a yau insha Allah shine za mu yi darasi ne akan yanda za ku yi hoto, ko kuma yanda za ku ɗauki screenshot na dukkan peji gabaki ɗaya, wato yanda za ku yi dogon screenshot. Idan ba ku manta ba, kuma idan kuna sane, kun san yin screenshot a waya yakan yi na iya peji guda ɗaya, wato iya yanda wayar take iya tsayinta zai ɗauka ne. Yanzu kamar na haka kai screenshot, to iya haka ne zai ɗauka. To a yau mun zo muku da dukkan da wadda bidiyo kan yanda za ku yi gabaki ɗaya screenshot na dukkan peji gabaki ɗaya. Yanzu misali kamar cikin nan, idan kun yi screenshot, kun ga da iya hoton da yake fuskan iya nan ne haka ko? To amma idan kun yi shi, zai ɗauka muku har nan ne, har can ƙarshe, komin tsayinsa zai ɗauka muku shi gabaki ɗaya, sai ku samu damar karanta. Kun ga wannan abin zai taimaka muku wajen kamar masu karatun novels da sauran wani karatu na labari haka. Idan ka ga labari ko ka ga wani abin, to direct sai ka yi screenshot ɗinsa. Da zarar ka yi screenshot ɗinsa, zai ma screenshot na dukkan pejin gabaki ɗaya, sai kuma ka zo karanta a natse. To wannan darasin shi za mu yi a yau, wato yadda ku ɗauki dogon screenshot, ko kuma ce yadda za ku ɗauki dukkan screenshot na dukkan peji gabaki ɗaya akan wayar ku ta Android. Saboda haka ku biyo mu. Da farko abin da ake buƙata, za mu je Google Play Store ne mu ɗauko application mai suna Screen Master, wato shine wannan kenan. Sai mu ɗauko shi, za mu rubuta Screenshot Master, gashi nan. Za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasa, za ku yi download ɗinsa a first comment ko kuma a description na wannan bidiyo da muke gabatarwa. Za ku same shi a nan, ko kuma ku zo Play Store ku yi download ɗinsa kai tsaye. To mu da ke muna da shi, ba ma buƙatar mu sake download ɗinsa. Da haka sai mu buɗe shi kamar haka. Yawwa, to da zarar ya buɗe, za ku gan shi yana ya buɗe kamar haka. To haka yake, shine screenshot wanda za ku yi screenshot ga baki ɗaya. To yanzu abin da za ku fara a nan, ga abubuwa nan guda uku idan kun lura ƙasa: ga web capture nan, ga stick photo nan, ga mock up photo. Saboda haka yanzu abin da zan fara a nan shine web capture nan, wanda shine zai yi capturing, ko kuma ce zai ɗauki screenshot na dukkanin pejin gabaki ɗaya. Na gaya muku dogon screenshot za mu yi misali, za ku gan shi. Saboda haka za mu yi back ne misali, sai mu sake shiga kamar haka dai. To gashi nan. To yanzu yanda za ku ɗau screenshot a nan shine za ku je duk inda kuke so ku ɗau screenshot a wajen, Facebook ne, page ne, ina ne, duk inda kuke so, sai ku zo ku shigo nan web capture ɗin nan, web capture, sai ku zo ku zuba link ɗin a nan wurin. Da zarar kun zuba kun danna, to za ta kawo muku. Saboda haka bari mu je mu yi misali ku gani. Yanzu za mu tafi shafin da muke so mu kwafo dukkanin abin da muke so mu ɗauki screenshot. Yanzu misali kamar mu je shafi haka na labarai muke so mu ga labarai. Yawa, ga shafin BBC Hausa nan, ga labari na farko. To idan kuna so ku ɗauka duk gaba ki na haka har ƙarshe, kun ga in a sanin ku dai, sanin kanku kun san screenshot zai ɗauka muku haka ba na waya kenan. To da wannan hanyar, da wannan taimakon wannan application mai suna Screen Master, za ku iya yin nan gabaki ɗaya. In ma labarin kuka buɗe shi yana da tsayi, bari mu buɗe labarin mu gani. In ma labarin yana da tsayi kuka buɗe shi, to za ku ɗauki dukkaninsa labarin gabaki ɗaya kenan. Saboda haka yanzu haka ga labarin ya buɗe. Kun ga nan duk labarin ne. Kun ga idan za ku yi screenshot kenan, ba zai iya ce kun ɗauki screenshot ɗinsa gabaki ɗaya ba. Saboda haka idan kuka buɗe, ko da novels ne kuka gan shi a wani page ne, a wani shafi ne, a Facebook na ina ne, to za ku yi kamar haka ne. Za ku zo ku buɗe. In kun buɗe, sai ku danna nan gashi saman nan. To wannan shi ake kira da link, link na abu kenan. Duk wani inda kuka je, inda ta cikin browser ne kuka shiga kuka kwafi wannan, to wannan shine link. Duk wanda ka tura wannan link ɗin, to zai kai shi can. Idan ya yi clicking akan link, to zai kawo shi cikin inda ka kwafo shi, zai gani sai ya karanta. Da haka ku yanzu sai ku yi copy ɗinsa kamar haka, ku danne shi. Idan kun danne, sai ku yi copy. Bayan kun yi copy, to yanzu sai mu koma baya, ko mu ce mu minimizing, sai mu koma cikin application mai suna Screen Master. Gashi mun buɗe shi. Wannan ads ce saboda datar a buɗe yake. To sai ku shiga capture na farko ɗin nan. Bayan mun shiga, sai mu zo nan Wanda aka rubuta type or paste URL. Sai mu sa URL shine link ɗin kenan na inda muke so, inda muka kwafo labarin. Sai mu yi haka. To da zarar mun yi haka, sai mu ɗan jira kaɗan. Gashi nan za mu jira shi ta gama searching. Amma abin yana buƙatar network, saboda haka dole sai kuna da data. Datar ku sai a buɗe take sannan zai muku aiki. Saboda haka yanzu bari mu jira shi ya buɗe. Yawwa, to yanzu ga shi ya buɗe. Idan kun lura, can page nan da baro kamar haka yake, wato na BBC Hausa. To yanzu muna so mu yi screenshot gabaki ɗaya na dukkan wannan abun. Kun ga har ƙasa duk gabaki ɗaya tun daga farkon pejin har ƙarshe. To gashi nan. Za mu yi screenshot ɗinsa ne. Saboda haka za mu danna nan ne misali zai mana screenshot. To yanzu haka ya yi screenshot. Ya yi mana. Na haka sai mu yi saving ɗinsa. Idan ko ba mu son mu saving ɗinsa, muna so mu gan shi, sai mu yi shi haka. Kun ga kenan tun daga farkonsa har ƙarshensa, idan kun lura gashi nan. Haka zalika idan mun fita mun yi saving ɗinsa mun je gallery, yana kan gallery ɗin. To bari mu yi saving ɗinsa mu ga. Yanzu ga haka mun yi saving ɗinsa. To misali mun yi back, wannan na farkon kenan. Capture whole page ko shine za ka yi dukkan page ɗin gabaki ɗaya. Shi kuma na iyakan labarin kawai, wannan end here na capture ɗin. Daga farkon labarin zuwa ƙarshensa kenan. Shine zai muku screenshot ɗinsa, kun ga. Iya inda kuka ɗauka kenan, kamar kowane screenshot kenan. Shine farko sai ku daidaita, za ku daidaita daga inda kuke so ne. Misali kamar nan, sai ku daidaita daga inda kuke so ne zuwa can sai ya muku. Shi kuma wannan na farkon shine wanda zai ɗauka muku labarin gabaki ɗaya. Kuka yi haka, to ya riga ya yi haka, gashi nan ya yi saving. To yanzu bayan kun yi saving, sai ku fito ku je gallery ɗinku domin ku duba ku tabbatar da abin da kuka yi ya yiwu. Da haka yanzu ga folder mu nan mai suna Screen Master. Ga ta nan. Saboda haka yanzu sai mu buɗe na farkon nan. Kun ga gashi nan mun yi dogon screenshot. Idan kun lura, gashi nan dogo ne wannan screenshot ɗin. Kun ga ko? Gashi nan jawabin shugaba Buhari na sabuwar shekara. Kun ga mun ɗauko dukkanin abun har ma da sauran wasu, gashi nan gabaki ɗaya inda muke so. Kun ga ai gashi nan. Kun ga kenan ya sha bamban da screenshot da ake akan waya, za ku iya na feji gabaki ɗaya. Kun ga wannan kenan zai taimaka wa masu karatu. Idan ka ga wani abun ko wani labari kana so ka karanta shi, ya fi a ce ka dinga screenshot ɗinsa, kana screenshot ɗinsa daban-daban. Wanda a ce ka zo ka yi amfani da wannan application mai suna Screen Master, ka yi screenshot ɗinka cikin kwanciyar hankali, ka ɗauki dukkan feji gabaki ɗaya. Daga baya kuma in ka natsu ka zo ka karanta. Saboda haka wannan zai taimaka wa masu bincike sosai da sosai da masu karatu a net da sauransu. Da haka duk wani abin da kake so, za ka kwafo link ɗinsa ne ka shigo cikin application kamar yadda muka gabatar, ka zo ka zuba link ɗin. Da zarar ka zuba link ɗin, to zai buɗe ma zaɓi, ka zaɓi na farkon, shine zai ɗauka ma dukkan screenshot ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu na yadda za ku yi dukkan screenshot na dukkan feji a kan wayarku ta Android. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyo namu da kuka yi. Kada ku manta kuna mana like domin ƙara ba mu ƙarfin gwiwa akan abubuwan da muke yi. Haka zalika ku dinga turawa wasu domin wasu su ma su amfani abin da kuke amfana. Mun gode sosai. Kuma ga waɗanda suke sabon zuwa, muna buƙatar da ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Idan kun danna subscribe, to kun zama member na cikin wannan channel ɗin. Idan kun danna ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo ko wata sabuwar ɗauka, to direct za a sanar da ku ta cikin Gmail ɗinku, sai dai ku gani ya fito daga sama idan datar ku a buɗe take. Kun ga ba sai kun zo kun yi searching ku rubuta Hikima TV ba, direct kawai sai ku zo ku danna ku kalli wannan abin da muka ɗora. Da ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci, Hikima TV. Mun gode sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi.